Girma. Wata yana da girma. Wata bai gaza girman duniyan nan tamu ba. Babba ne ba ɗan ƙarami ba. Amma kuma Allah da ikonsa ya tsaga shi biyu. Kuma Allah shi kaɗai ke iya yin haka. Kuma suka gani da idanunsu. Amma kash, hakan ma bai amfane su ba. Abinda suka ce, Muhammadu ya sihirce masu idanu. Kun ji abinda suka ce, Muhammadu ya sihirce masu idanu. Sun ga kamar wata ya tsage, kuma sun yadda kowa ya ga kamar ya tsage, ba wanda bai ga kamar ya tsage ba. Amma suka ce sihiri ne. Suka yi musun hakan. Har ma suka riƙa cewa ku tambayi matafiya da suke zuwa Makka, a can inda suke rana kaza ga watan kaza, in sun iso ku tambaye su, sun ga wata wani abu ya same shi. Suka yi ta tambayan matafiya kuwa. Matafiya suka ce mun gani, saboda wata ɗaya ne a duk duniya, da haka da ya nan to a ko'ina ma ya yi. Suka ce mun gan shi a dare kaza na lokaci kaza, daidai da yanayi kaza, mun ga wata ya tsage. Amma duk da haka wannan bai ishe su aya ba. Kamar yadda muka sani, wasu ne za su iya ganin, wasu waɗanda ƙila lokacin su rana ce a wajensu ba za su gani ba. An gane? Wanda suke nesa sosai. Don za akwai wuraren da dare ake yanzu, kamar ƙasar Malaysia. Yanzu tsakar dare ake a ƙasar Malaysia. Yanzu muna wajen ƙarfe 5, su kuma suna can gab ake ma da asuba ta yi, gab ake da asuba. To kaga wanda yake nesan da ya zama shi lokacin ba dare ba ne a wajensa, ba zai ga tsagewar watan ba. Amma dai har zamanin nan, yan zuwa yawon buɗe ido duniyar wata sun ɗauko hotuna wanda in ka shiga intanet da yawa za ka gani alamu na cewa wata ya taɓa tsagewa, ga tsagan nan, amma dai a haɗe yake yanzu, amma ga alamar tsagan nan. Kai yanzu da baka iya gani, nisa ne yayi yawa tsakaninka da shi, shi yasa baka iya gani. Don haka babu mai hankali da zai yi musun tsagewar wata, sai mai taurin kai, sai ja'iri mai kafirci shine zai yi wannan musun. Kawai sai ya ce bai yadda ba, tunda ba a faɗa ba a tarihin Turawa, Yunan, Greek, India ba su faɗa ba. Alhali wannan ba hujja ba ne. Kuma rashin faɗan nasu yana saɓa wa abin da ya tabbata a sahihaini, ingantattun littafi na musulunci, cewa a cikinsu ya tabbata lallai wata ya tsage, kuma tsage wadda ake gani. To mu a matsayinmu na musulmi mun yadda, mun ji, mun gani, mun yadda cewa Allah da ya faɗa yana iya yi kuma ya yi, domin ba abin da ke gagararsa. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in.
وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض ولا في السماء.
To zan fara ma alaramma. Wa ma kana Allahu.
وما كان الله.
Na'am. Li yu'jizahu min shay'in.
وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض ولا في السماء.
Ina waɗanda suka yi raba gaddama ɗazu, ya abin yake? Eh, Haka ne? Ya ne ne? Fi samawati ala ramma tukuna.
وما كان الله ليعجزه من شيء في الأرض السماوات ولا في الأرض.
Fi samawati wala fil ard. Innahu
إنه كان عليما
qadira aliman.
إنه كان عليما قديرا.
Allah ta'ala ba wani abu ko menene da ya isa ya gagare shi, ya fi ƙarfinsa a sama ko a ƙasa, domin Allah masani ne game da komai kuma mai iko ne, yana da iko akan komai. Da ka ba wata fuska ta mutum ya yi musu game da maganar Allah cewa wata ya tsage biyu, sawa'un mutum yana dangantuwa zuwa ga musulunci ko baya dangantuwa. Ka san masu dangantuwa zuwa ga musulunci ma akwai masu ilimin taurari waɗanda suke ganin taurari bai yiwuwa su canza. Wata kuma yana daga cikin abin da ake masa hukuncin taurari, amma manya, wato babban tauraro. Sai su ga cewa ai ba zai wuya canza ba. Ina duk mai wannan magana sai mu ce masa to ai Allah ya fi girma, Allah ya fi iyawa fiye da iyawarku. Su duk aflak ɗin na sama wa ya yi su in ba Allah ba? To tun da ko shi ya yi su, yana da iko akan ya canza su da kalma ɗaya. Inna ma amruhu idza arada shay'an.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Al'amarin Allah dama idan ya yi nufin wani abu, ce masa yake ya zama, sai abin ya zama. Da aka tsagewar wata ɗin nan a fili ƙarƙashin umarnin Allah ne ya kasance, ko mutane suka gani suka shaida. Kangararru kuma sai suka zama kamar yadda Allah dama ya faɗa game da su: wa in yarau ayatan yu'ridu.
وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
Su dama duk ayar da suka gani sai su bijire, su kau da kai, su ce ai wannan wani sihiri ne mai ci gaba, mana ya samu ci gaba, ya samu promotion a cikin sihirinsa. Wal iyazu billah. Annabi Musa alaihi salam shi ma lokacin da bokaye suka jefa sihirce-sihircensu, wanda za a ga kamar suna motsi, igiyoyi suka jefa amma kamar igiyoyin suna motsi, duka gaba ɗaya kwarin da suka jefa ya zama macizai ne. Har Annabi Musa sai da ya ji tsoro saboda abin da ya gani. Amma a ƙarshe fa Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ikonsa da iyawarsa shi ke fin ƙarfi a wancan. Ashe sihiri yana da kalarsa daban, mu'ujiza kuma ta Allah subhanahu wa ta'ala tana da kalarta daban. To da haka maganar da suke ta cewa sihirun mustamir, kawai son zuciyarsa suka bi, ba sihirun ba ne mustamir. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar wa in yarau, ka karanta ko? Ita ce wannan ka karanta ai ko? Wa yaqulu sihrun mustamir. Na'am, muje.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر.
Wa kazzabu, ƙaryatawa suka yi, ƙaryatawa suka yi, sun ƙaryata manzan Allah. Wattaba'u ahwa'ahum, sun bi san zuciyarsu, suka yi shaci faɗi, suka abinda suka ga dama. Wa kullu amrin mustaqir, to ai dai kowane al'amari in dai zai ci gaba da zama al'amari tsayayye, sai ya zama al'amari ne wanda yake da tabbas. To su kuma ba su da tabbas, magana suke kawai ta shaci faɗi, san zuciya bai da tabbar.
Amma shi Allah duk al'amarinsa yana da tabbas. Kowane al'amari in ya zama bai da tabbas, ka sake shi kawai ka kama wanda ke da tabbas. Su waɗannan masu ƙaryatawan ƙarshen su ƙasƙanci da taɓewa a duniya, ga kuma wuta a lahira. Amma shi manzan Allah da shi da waɗanda suka bi shi, su kuma al'amarinsu zai tabbata da cin nasara da samun ƙarfafawa a duniya, ƙarshe kuma su tafi aljanna a gidan lahira. Allah ya sa mu cikinsu tare da su. Na'am.
ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Walaƙad ja'ahum min al'anba, haƙiƙa waɗannan mushrikan na zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai labarurruka da suka zo masu, ma fihi muzdajar, irin labarurrukan da akwai tsawatarwa a cikinsu, labarurruka na tsawatarwa. Su Ƙuraishawa labarurrukan sun zo masu. Shi yasa Alƙur'ani yana zaɓo abin nan labarurruka wanda suka dace ne ya bayar. To su labarurruka waɗanda akwai tsawatarwa a cikin labarurrukan sun zo masu. Shi yasa duk labarin da kaga Alƙur'ani ya bayar, to akwai ƙwarewa a cikin ba da labarin, sannan akwai manufar ba da labarin, akwai wa'azi na musamman. Abin da kaga ya bari bai faɗa ba, to in dai bai tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ka bashi, kar ka nemi kai sai ka tabbatar da shi, alhali Allah ta'ala bai tabbatar da shi ba. Walaqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar, hakika daga cikin labarurruka da ake basu, abin da ya isa ya tsawatar da su ya zo masu. In kaga sun ƙiji, kawai sun fanɗare ne. Na'am.
حكمة بالغة فما تغني بالنذر.
Na'am, hikimatun balighatun fama
فما تغني النذر.
Yawwa, hikimatun baligha. Idan ka kalli tsarin irin yadda Alƙur'ani ya riƙa ba su labarin, akwai azanci isasshe, akwai isasshen azanci, hikima wadda take ta gaske a cikin labarurrukan. Shi yasa Allah ta'ala game da labarukan Alƙur'ani da kansa ya faɗa, ya ce: nahnu naqussu alaika ahsanal qasas.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce mu ne ke baka labari mafi kyan labari da abin da muke maka wahayi da shi na wannan Alƙur'ani. Ashe abu in ya zama mafi kyau, in ba a tsara shi ba zai zama mafi kyau? Idan ba a yi shi yadda ya kamata ba zai zama mafi kyau? Na ba zai zama ba. Da haka ahsan alqasas ya tabbatar mana da hikmatun baligha. Hikmatun baligha, hikima ce isassa aka saukar da Alƙur'ani da ita. Dama hikima shine a aje abu inda ya dace, wurin da ya daidai da shi. To kuma ba shakka haka shari'a Allah take, an aje ta inda ya dace, cikakkiya wadda take isar da manufa, take kaiwa zuwa ga abin da ya kamata a kai. Fama tughnin nuzur. To amma kash, gargaɗi bai amfani a wajen waɗancan mutanen. Gargaɗi yana amfani ne a mutanen da suke muminai, amma su kafirai gargaɗi, wa'azin gargaɗi da aka yi masu baya amfanar su. Me yasa bai amfanar su? Saboda su masu tsaurin kai ne kuma masu girman kai ne. Don haka ma shi yasa Allah ya ce fatawalla.
فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Allah ta'ala ya ce fatawalla anhum, kau da kai daga gare su, ƙyale su, yi banza da su. Manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah yake gaya masa haka, kau da kai daga waɗancan, domin su kangararru ne masu girman kai. Abinda aka yi masa alkawari na azaba sai ya zo masu, abinda aka yi maka alkawari na alkhairi sai ya tabbata a gare ka. Shi yasa a wajen karatu mai karatu yana iya tsaya fatawalla anhum, sai ya tsaya, sannan ya ce yau mai yad'u da'i ila shay'in nukur. Yau mai yad'u da, ranar da mai kira yake kira tana nan zuwa, za a yi masa sakayya a wannan ranar. Kai dai ƙyale su, wato kamar a ce ka ba su da Allah kawai. Fatawalla anhu yau mai yad'u da'i ila shay'in nukur. Akwai wata rana, ranar da mai kira, mai yekuwa zai yi kira a zo a je zuwa ga wani abu mummunan abu, shine shay'in nukur. Akwai ranar da mala'ika zai kira su ya ce su je wuta, kuma suna ji suna gani ba su isa suke zuwa ba. Saboda haka ka bas, inna rabbaka labil mirsad, ubangijinka yana can madakata, madakatan nan ta kiyama, wadda mutum idan ya je zai gane cewa lallai ya yi batan bakatantan, matuƙar bai yi abin kirki ya yadda da saƙon manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Khushan absaruhum, a wannan ranan za ka ga idanunsu cike da tsoro. Yakhrujuna min al-ajdath, suna fuffutowa daga kaburbura. Ka annahum jaradun muntashir, idan ka gansa a ranar kai ka ce fari ne da aka tado suka yaɗu ko ina. Jarad, fari sun yaɗu ko ina, haka za su zama. Alhali ba farin ba ne, amma koro su aka yi, uwar bari suka gani, uwar bari suka gani, shi yasa suka warwatsu suka yi ɗaiɗaiɗai. Yakhrujuna min al-ajdathi ka'annahum jaradun muntasir. Na'am.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسير.
Allah ya ce muhti'ina ila da, a wannan lokacin da za su taso su taho kamar fari sun yo zugan ɗango sun taso. A daidai wannan lokaci da suka taso suna sauri suna gaugawa ila da, zuwa ga mai kiran. Sun sunkuyar da kawunansu, khadi'ul anaq, sun taho suna gudu saboda ba yadda suka iya, dole su zo inda aka ce su zo. Muhti'ina ila da yaqulu al-kafir, a'a, yaqulu al-kafiruna hadha yawmun asir. A wannan ranar kafirai za su ce kai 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 kai, wannan rana ko akwai wuya, ranar nan yau za a ci wuya, rana ce mai wuyar sha'ani. Sai Allah ya ce kafirai za su ce, bai ce mutane za su ce ba. Me yasa? Abin da yasa, domin ita wannan ranar al'asir babu shakka ita karan kanta tana da matsananciyar wuyar zama a cikinta. To amma ta fi tsanani a kan kafirai, duk da tana da matsala da azaba, amma azabar ta fi tsanani, ta fi matsala a kan suwa? A kan kafirai. Shi za ka ce kafirai ke faɗa, wa'inda ba kafirai ba to ba lallai ba ne ba ya zama cewa sun sha wuya. Allah ta'ala yana iya sauƙaƙa masu wahala.
Ya zama cewa ku kuke cikin wahala, su kuma suna cikin zaman lafiya, wal iyazu billah. Shi yasa a wani gurin Allah ta'ala ya sake bayyana wuyar ranar fa akan kafirai take da wuya. Ya ce wa kana yawman alal kafirina asira.
وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Ya kuma cewa alal kafirina ghairu yasir.
على الكافرين غير يسير.
Akan kafirai wannan ranar ba mai sauƙi bace. Wancan kuma wa kana yawman alal kafirina asira. Ranar alkiyama wata rana ce wadda mawuyaciyar hali, su rasa kanta, su rasa gabanta, to haka take ga kafirai. Amma muminai fa sauƙi take da shi a wajensu. Allah mun gode maka, Allah ka sa muna cikin muminai. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala zai fara kisoshin annabawa a ayoyin nan na gaba a bisa fuska takaitacciya a wannan suran. To amma duk da take takaitacciya, to amma tana da tasiri makura inda mutum zai karanta da natsuwa da tunanin abin da yake karantawa, da mutum ya samu tasiri da zai zama wannan surar tana masa. Me yasa? Domin tana da tasirin sosai. Kalmomi ne takaitattu, to amma fa tana da tsawatarwa ga wanda ya ba daidai ba. Allah ta'ala ce kazzabat qaumu nuhin.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
Kazzabat qaumu nuhin, kazzabat qablahum qaumu nuh. Mutanen annabi Nuhu sun ƙaryata kafin su. Waye annabi Nuh? Annabi Nuhu shine farkon manzanni. Allah ta'ala ya aiko shi ban ƙasa da dalilin Alƙur'ani da ya gaya mana, sunnan manzan Allah ma ta faɗa mana. Shine farkon manzanni. Allah Maɗaukaki ya ce inna auhaina ilaika kama auhaina.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده.
Allah ya ce mun aiko maka saƙo kamar yadda muka aiko wa annabi Nuh tare da annabawa min ba'adi da suka zo bayan zuwansa. Cewa annabiyina min ba'adihi ya nuna kenan zai wahala a samu wasu annabawan kafin shi. Da wannan ne malamai suke kafa hujjar cewa annabi Nuh shine farkon manzanni. Haka Allah ta'ala ce wa laqad arsalna nuhan wa Ibrahima wa ja'alna fi dhurriyyatihima.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب وآتيناهم أجرهم في الدنيا.
Allah ta'ala ya ce haƙiƙa mun aiko annabi Nuh da annabi Ibrahim, kuma mun sanya a cikin zuri'arsu mun sanya annabtaka kuma da ba da littafi. Kaga da aka faɗi annabi Nuhu da annabi Ibrahim aka ce a cikin zuri'arsu aka sanya sauran annabawan. Wannan ya nuna annabi Nuhu shine mai farkon manzanni. To in haka ne babu wani annabin, ku yi tunani, ba wani annabin da ake cewa an yi shi kafin annabi Nuh? Babu? Akwai wane kenan? Na? Annabi Adam, banda shi fa annabi Idris ko? To bari mu fara da magana annabi Idris. Malam Uthaymin a cikin tafsirinsa ya ce a nan ne za mu gane cewa Abinda masu tarihi suke jinginawa na cewa Idris shine kakan Annabi Nuh, kai tsaye malamin ya ce wannan ƙarya ne, ba shakka a kanta, ba shakka akan cewa ƙarya ne, ba haka ba ne. Ya ce kafin Annabi Nuh babu wani manzo mursali. Shi yasa ya ce har ya kafa hujja da a hadisin shafa'a, hadisin ceto na ranar alkiyama, shi ma ya fito ƙarara a cikin Sahihul Bukhari, an bayyana cewa Annabi Nuh shine farkon manzo da Allah ta'ala ya aiko shi zuwa ga mutan ƙasa. An gane? Ka duba Sahihul Bukhari da lamba ta 4712 da Sahih Muslim lamba ta 194. Don haka yana daga cikin aƙidanmu cewa farkon manzanni shine Annabi Nuh, ƙarshen annabawa kuma ƙarshen manzanni shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wanda kuka ce shi kuma Annabi Adam, shi kuma ba sai malamai suka ce Annabi Adam sadda ya zo, wa ya kawo ma manzancin? Ba ku ba da amsa ba. Na? Babu. Ka kun sauke kanku. Wa ya kawo ma? Babu. To annabin kansa da matarsa da 'ya'yansa, saboda haka shi yasa ba a kawo shi. Ana magana annabin da Allah ya aiko a ban ƙasa, aka aiko ma mutane a zo a gaya masu, a ba su saƙon Allah. Da haka wannan aya ta ce kazzabat qablahum qaumu Nuh, kafin su mutanen Annabi Nuhu sun ƙaryata. Allah subhanahu wata'ala bai kawo fulla-fullan wannan ƙaryatawar yadda take ba, amma dai Allah ta'ala ya yi sura guda sunanta Suratu Nuh. A cikinta ya yi bayani fulla-fulla game da ƙaryatawar da suka yi, abin da bai kawo a nan ba. A nan Allah ya ce dai fakazzabu abdana, sun ƙaryata bawanmu shine Annabi Nuh, wanda Allah ya siffanta shi da bauta ga Allah. Domin a ce maka bawan Allah shine mafi ɗaukakan laƙabi na mutum, yana nuna ƙanƙan da kai ɗinka da yin ɗa'a ga Allah da mai da al'amura zuwa ga Allah da tawakkuli ga Allah da sauran abubuwan da suka tara kama da wannan. Dama ita bauta ga Allah ta kasu kashi uku. Akwai bauta ga mammiya, ubudiyya amma, wadda ta haɗa dukkan halittu, ƙanƙan da kai ga Allah da bin umarninsa, kamar yadda Allah ya faɗa, in kullu man fis samawati.
إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا.
Allah ta'ala ya ce kakaf ɗin duk wanda ke sama da ƙasa wallahi sai ya zo ma Allah a matsayin bawa. Kowa zai koma bawa. Duk wanda kaga yana boka sari nan yana ganin shi kamar ba bawan Allah bane. Shi in ka ce mai bawan Allah ma ji yake yi ka rage mai matsayi. Wallahi akwai radda zai zo yana so da Allah shi a sa shi cikin ya ibadi, cikin ya ibadin a sa da shi. To wannan ubudiyya amma kenan. An gane? Kowa zai zo a ranar ya tabbatar shi bawa ne na Allah. Kala na biyu na ubudiyya ita ce wadda take ɓanta ga muminai, kamar yadda Allah ya ce wa ibadur rahman.
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا.
Allah ta'ala ya ce bayin Allah mai rahama ko tafiyarsa a ban ƙasa tafiya ce na tsatsiya, na tsatsiya suke tafiya, kuma ko da sun yi sauri. Dan kaka ce to gashi ana cewa manzo Allah tafiyar shi sauri ce. Eh, sauri ce, amma sauri na hana natsuwa? Sauri bai hana natsuwa. Kamar yadda gudu a mota daban, ganganci daban. Za ga wani yana gudu a mota amma baya ganganci, wani kuma ganganci yake amma bai ma iya gudun, matsoraci ne.